Sare da wani ke sanya damuwa, ya sanya duk jiki ya zama kamar baruwa. Ka je can koli koli, kai kullum a damuwa, kullum kana cikin tunani kan so garkuwa. Idan ka gane so bai da aboki ko kawa, idan ka ba shi amana sai ya barka a ruwa. Wasu in a ce rabuwa sai su rasa rayuwa. Ita dai kalmar rabuwa ke sa zuciya damuwa. Ga mai so na gane rayuwa ce garkuwa, da wanda rai yake so mahaɗi na rayuwa. Na samu rayuwa mai sanya tunani, ummi na da nake so mai kyau kamar jini.
Ɗan Soja on the beat.
Soyayya damuwa ce, cuta ce da kake gani, amma ba a san launinta ba balle ai magani. Duk wanda ya kamu da cutar so har ta yi tsanani, duba ka kalle shi za ka ga bai da kyan gani. Domin cutar so hauka ce mai sanya gunaguni. Maganar ciki sai ta fito baka amma duk a rashin sani. Idan so ya kai so, na san kuna gani, ba a fiye yin aure ba sai dai hawan jini. Wasu ba su da ƙarfin aure amma so san bai gani. A jikinsu zai saukar miki yayi yaɗo ya gini. Madadin soyayya babu, madadin soyayya babu, madadin so ban gani ba har yau a zamani. Yeah. Damuwar so ke sanyawa a faɗa hallaka, wasu ma da yawa cutar so ta bar su a daka. Wasu kuma suna shaye-shaye sun rasa mafaka, sai dai su kwana kan titi ko kuma rumfa. Cutar so, cutar so, Allah kai magani. Cutar so, cutar so, ke ɗawainiya da ni. Cutar so ke ɗawainiya da ni.